Barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shirin ke dubi kan muhimman maudu'ai waɗanda suka danganci rayuwar al'umma ta yau da kullum, inda muke tattaunawa kana a yi fashin baƙi dangane da dukkanin maudu'i da za mu ɗauko. Domin gabatar da shirin yau ma kamar kullum, Basira Abdul Tongo tare da in-house analyst namu, wato masu mana fashin baki na cikin gida, wato daga nan gefen akwai Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, wato CEO na wannan kafa na Tozali International, da kuma Hajiya Madina Dauda Nadabo, shahararriyar 'yar jaridar kuma shugaban Muryar Amurka a nan Najeriya, wanda da su muke kasancewa a cikin shirin a kullum. Barkamu da wannan lokaci.
Barka dai Basira, ya muke?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha
To, barka da shigowa. To, wannan haka yake masu kallo, kamar yadda kuka ji na faɗi, yau ma da su za mu kasance, da fatan za ku gyara zama kana ku ƙara sautin akwatin talabijin naku domin jin shirin na wannan rana da me muka zo muku da shi. A dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji na gabatar a farkon fara gabatar da shirin, yau za mu tattauna ne akan muhimmin batu wanda ya faru a 'yan kwanakin nan dangane da hukunci ko in ce da gwamnatin jihar Lagos ta ɗauka na kwashe mabarata na dawo da su jihohinsu. Shin mafita ce ko kuwa taka hukuncin 'yancin 'yan ƙasa? Akan wannan maudu'i za mu tattauna, duba da cewa abubuwa da dama suna faruwa a ƙasa wanda ya kamata a fito a ce wani abu a kai. Kai tsaye kan wannan maudu'i za mu tattauna, wanda zan fara ta gefen hannun dama na. Na Hajiya Maimuna, duba da cewa kin ji hukunci da gwamnatin Lagos ta ɗauka na tattaro mabarata ɗaruruwa da kuma yanke hukunci cewa za ta maida su garuruwansu. Shin wannan ci gaba ne ko kuwa take 'yancin 'yan ƙasa?
To, ni dai daga fari, wanda na gani daga fari a social media yana trending, wallahi na ɗauka ƙarya ne. Kin gane? Allah, na ɗauka ƙarya ne saboda ko cikin 'yan kwanakin nan ne a South Africa aka yi discriminating 'yan Najeriya, ko ba haka ba? Yawwa, aka ce ba a son 'yan Najeriya, ba a son 'yan other African countries. A gwamnatin Najeriya ta sa a dinga a ɗebo 'yan Najeriya a dawo da su. Ko ba haka ba? Kuma sai muka ɗauki, yawwa, wannan abun sai ya sa gaba ɗaya Afirka sai ta Allah wadai da har South Africa ta Kudu. Ko ba haka ba? Sai wadai da South Africa da irin matakan da suka ɗauka da mai ake har abun yana da suna, ana ce masa xenophobia. Ko ba gaskiya ba? So abu ne wanda aka ƙi, aka kiyamanta, abu ne mara kyau, tunda ana tunanin ai mu Afirka, Afirka ɗaya ne. Ko ba haka? Bai kamata a ce mu ne kuma baƙaƙe baƙaƙe muna discriminating, muna kyaman junanmu, muna discriminating against each other ba. Ko ba haka ba? Cikin ba a gama kwaso 'yan Najeriya daga South Africa Yawwa, ko muna cikin haka sai kuma wannan abun ya fito, sai nake ta kai ina wannan kawai ina ga social media abu ne, kisa social media akwai lot of fake news da ake sakawa.
Jiya ma wasu ba su ka
So sai na ce to kila fake news ne, ba lallai ba ne ya zama gaskiya. Amma sai na ci gaba da ganin shi, na gani, na gani, na je wasu handles na gani, na ga kuma su Sahara Reporters sun yi wannan, kuma na ga report ɗin Cewa ta yi gwamnatin Lagos ta ba da sanarwa. To kin ga idan kika ji haka, meaning akwai press release da ya following activity ɗin, kin gane, akan ta kwashe mabarata za ta mai da kowanne jihohin su. Na ce, "A'a, su ba 'yan Najeriya ba ne?"
Shi ne tambaya.
Eh, ai a constitution ta ba wa ɗan Najeriya right ka zauna a inda kake.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yanzu ba za ta tashi a ce ni 'yar Gombe ne, na zo na kafa wannan a Abuja, kawai sai 'yan Abuja su tashi su ce su ba su yadda ba, in tashi in koma Gombe. Does that make sense?
Ina, ko kaɗan.
Eh? It doesn't make sense. As a Nigerian, ina da right in zauna a ko ina. Ko ba haka ba? It doesn't matter what my profession is.
Sosai.
Ko the fact that wannan in na fari shine ni 'yar ƙasa ce, kuma zan iya zama a kowane lungu, kowane ƙauye, kowane gari, kowane jiha a Najeriya.
To, because ƙasar ki ta baki damar zama.
Ta bani Wannan damar. Ko ba haka ba? Shi yasa ma aka zo ake da su ECOWAS, saboda West African Movement. Yanzu kamar zaki je ki Ghana, in kina da passport ɗin Najeriya, ko ba gaskiya ba ne? Ba kya needing visa.
Sosai.
Ko ba haka ba? Meaning zaki shiga ki fita, ki je ki yi walwala, ki yi sana'o'i, ki yi waye, ki yi waye. Kin gane abin da nake nufi? Ana maganar West Africa ma kenan. Balle kuma Najeriya, wanda dama kawai in kai ɗan Najeriya ne, kai ɗan Najeriya ne. It doesn't matter. Idan kika je Kano za ki ga akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai ba wanda ba za ki gani ba. Ko ba haka ba? Idan kika je Gombe haka, ko ba haka ba? Gombe har titi suke da shi. Ko ba haka ba? Ba wanda zai ce musu su ba 'yan ƙasa ba ne, ko su ba wannan ba ne, ko kuma ba za su siya fili ba, ko ba za su yi business ba, ko wani ya matsa musu. Kin gane? Haka muka sani, haka muka sani. Shine abin da ake cewa Nigeria, shine abin da ake cewa country. Ko ba haka ba? Country kowa ɗaya ne, it doesn't matter where you are from. Ko ba haka ba? Akwai wani daɗe wanda in kai a particular state, ko ba haka ba, ka zama ɗan ƙasa, har gwamna za ka nema. Ko ba haka ba? Akwai gwamnoni a arewa waɗanda su yau gwamnoni ne, amma kakanninsu ba 'yan state ɗin ba ne.
Haka ne.
Kin gane? An yi a Kano, ko ba haka ba? An yi a Gombe. Gombe.
Ana ce
Ana ta yi a jihohi saboda a can aka haife su, a can suka girma, sun zama 'yan gari.
Haka ne.
Kin gane? So ashe babu wani discrimination, ba wani maganan kai ɗan ina ne, ɗan ina ne, ɗan ina ne a Najeriya. So abun mamaki ne wai a ce gwamnatin jihar Lagos, garin da shugaban ƙasa ya fito, ko ba haka ba, ta ɗauki irin wannan matakin. Ai bad publicity take wa shugaban ƙasa, saboda ko tana nuna wa shugaban ƙasa kenan shi yana ƙyamar 'yan arewa.
Yana da wariya.
Yana da wariya, yana ƙyamar 'yan arewa saboda waɗannan masu bara ne, masu mai. Question ɗin shine, me yasa 'yan Najeriya nan suke bara? Eh? In akwai karatu, akwai me ake kira sana'o'i, akwai empowerment, akwai me, za su je ma su yi bara ne balle har a ƙyamansu? Ai kai ɗan ƙasa ba wani magana ko kai kana bara ne, ko kai kana business ne, ko kana mai, dukkan mu muna da right ne guda ɗaya, right of movement, right of choosing where we want to stay, right of doing whatsoever business we want to. I'm not saying, ni ba na encouraging bara. Ko ba haka ba? Idan business ɗin da suke yi ne ba ka so, to ka hana su yi, ka sa doka na hana bara a garinka.
Eh, sai a samo musu.
Yauwa, idan ka sa doka na hana bara a garinka, duk ɗan bara aka gan shi za a kama shi, za a hukunta shi, za a ci ko diyya ko wani hukunci ko wani taro ko wani abu. Ai ba zai fito ya yi bara ba, ko ba haka ba? To meye ne sai ka kwashe su, ka kwashe su daga garin ka mai da su wai jihohinsu?
su,
Lagos ɗin ma jihar su ce. Ko ba haka ba? Lagos Najeriya ne, kuma suna da right ɗin su zauna a Najeriya. Wannan abun da ya yi ba daidai ba ne. Idan kowane state ta tashi, saboda kashi bara yake ƙyama, arewa kuma wataƙila wani abu daban muke ƙyama, ko ba haka ba? Sai mu tashi mu ce duk Yarbawan arewa, ko ba haka ba? Eh,
mun tashi su koma.
Mun gaji da su.
A mai da su jihohinsu. Ya zai da a ce arewa ne aka ɗauki irin wannan matakin.
Abun ba zai yi kyau Allah ya sa
Wallahi idan kin ji inda midiyan kudu su suke da media, za su ɗauka su ta rurutawa, ai muna discrimination, muna kaza, muna kaza.
za
A'a, za ma can an jima ma za a ce ai Kirista da Musulunci Yawwa.
Ya koma na addini. Shi ya fi komai sauƙi.
Shi ya fi sauƙi da
addini a sun ƙi su musulunta, mun ce za mu mai. Kin gane? A kawo wasu labari kala kala a ɗaura, amma ku duba wai gwamna ne, ko ba haka ba? Gwamnati ce na jihar Lagos ta ɗauki wannan matakin, ta yi shi kuma ta kwana lafiya, tana nan ta kwana lafiya, ta ɗauki wannan matakin kuma ta kwana lafiya.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Wannan abu ya kamata a ɗau mataki. Ni ban ce
Bara abu ne mai kyau ba.
Ina supporting ɗin bara ko su, ina supporting ɗin su 'yan arewan da suke zuwa suke bara a Lagos, suke zuwa suna bara, mu ma a nan suna mana bara. Bara a yi cancelling bara.
The moment you put a ban on something, mutum ba zai yi ba. Ko ba haka ba? So far kana da law inda za ka yi prosecuting din wanda yake yi. Ko ba gaskiya ba? Kai putting a ban, in bai samu ya bara ba, zai je nemi sana'an yi, ko ba gaskiya ba? In kuma zaman bai samu sana'a ba, laifinka ne kai a matsayinka na gwamnati ka san yadda za ka kai empowering mutane su samu aikin da za su yi.
To, za mu dawo mu ɗora. Hajiya Madina, idan na dawo ta ɓangaren ki, duba da cewa duka 'yan ƙasa abin ya musu ciwo, shin me kike gani wasu matakai ya kamata gwamnati ta ɗauka wajen ganin irin an rage ire-iren mutanen nan, duba da cewa baran ba abu ne mai kyau ba, su yadda suka bayyana nasu a sigar suna tsaftace tituna ne da kuma hana abubuwan da ba su dace ba?
Basira.
Na'am.
Wannan abu gaskiya abin dubawa ne ƙwarai da gaske. Domin inda can ana yi ba mu farga ba, to a yanzu an ce mana ku farga. Saboda duk mutumin da ya zama ɗan Najeriya, da yaro ƙarami wanda aka haifa yau, da wanda ya girma, da wanda ya tsufa, duk 'yancinmu ɗaya a wannan ƙasa. Kundin tsarin mulki ya ba kowa wannan 'yanci. To abu ɗaya da nake so ni in ga sun yi, jiha irin Lagos da gwamna irin Babajide Sanwo-Olu mai wayewa, ban yi tsammanin zai bi sahun 'yan uwansa da suka yi wannan mugun ɗabi'a a baya ba.
Na'am, wato a baya an yi makamancin haka.
A kullum da ake ɗiban mabarata, yaushe ne kika ga an sa wani bidiyo ma ai wajen wata 2 da suka wuce, an kawo mota an ajiye ana ta ɗiba har da 'ya'ya mata da su waye, ana gwamutsa su a cikin mota. Dole a mai da su jihohinsu inda suka fito.
Na'am.
To yanzu kan mage ya waye, ba wanda yake son ya bar inda yake zaune, ko da baran yake, ko da ƙatoton gida gare shi a Victoria Island, ko a ƙananan mazaunan Lagos. A ce wani yana da gida maybe a wasu 'yan ƙauyuka da ke kewaye da Lagos, da kuma wanda yake da ƙaton gida a Victoria Island, ai kin ga dukansu 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci na su zauna inda suka ga dama. To mataki nake so a ɗauka irin wanda ake yi a nan birnin tarayya. An kuma daɗe da yi. Akwai inda aka tsugunar da waɗanda ke bara a wajen gari.
Wato an ba su waje na musamman da za su
Ƙwarai da gaske, a wajen gari. Karmajiji in kika je za ki same su. To yanzu ai an san da wannan zaman, yawancin mutane da ke da abin bayarwa da kansu suke tuƙawa su je su bayar a wurin. Akwai kuma mazauni da aka yi wa waɗanda ke da laruran kuturta. An ajiye su, unguwan ne na manta yanzu, amma wallahi ina ɗaya daga cikin masu zuwa ziyartar su a wurin.
Na'am, waɗanda suke da laluran kuturta.
Eh, gidaje kusan estate guda Nasiru El-Rufa'i ya gina musu.
aka zube su a wajen.
Wato iyalai kusan 40 ke zaune a wannan wurin. A hanyar Lakwaja ne dai in za ki fita gari. Na manta sunan garin ne, amma na kan je da mu je mu kai musu abubuwa. Kin ga ba sa yawon bara.
Ba sa
Ba a ganin su ma a titi. Suna zaune a wurin, an san da zaman su. Suna da kasuwar su, suna da asibitin su, suna da makaranta na yaran su. Saboda haka ba sa ma fita. To kin ga in jihohi suka ɗauki irin waɗannan matakan, dukkan waɗannan da na miki lissafin nan ba 'yan asalin birnin tarayya ba ne, amma an tsugunar da su a nan wurin. An hana barin yawon su su yi bara, an hana. Suna zaune wuri guda, duk abin da za a kai an san inda suke, nan ake zuwa a kai, ga sarkin su na nan. Shi ne zai raba. Akwai, ina da hotuna ma da zan kawo miki ki gansu na zuwa ziyarar mu da muka yi ta zuwa duk shekarun baya. To inda za a ɗau irin wannan mataki, koransu da ake yi a titi, 'yan ƙananan yara za ki gani da ɗan shekara 4, shekara
Wasu ma har da masu shayarwa, iyayen na shayarwa amma suna kan titi bara.
To kin gani yanzu inda sun zauna a matsuguninsu na karmajijin nan ba su fito ba. To da suka lura cewa za a kama su da laifi, su san eh sun yi abin da ba daidai ba. Yawancin su sai su sai dozin ɗaya na takalmin roba, slippers. Sai su riƙe kamar talla suke.
Dabaru dai.
Da dabaru, yawwa.
Su ma sun yi modernizing na.
Suka baki takalmin ta motar ki suka ce siya, baki siya ba, sai kuma a dawo a fara bara.
Sabilillahi.
Eh, hajiya, muna neman abin da za mu ci. In kana da shi ka bayar. To in kana yawan bayar wannan, wato kana ƙara ƙarfafa musu gwiwan su riƙa fitowa.
Yanzu idan na fahimce ki, irin a rage basu ko a killace su, wanne ne mafi?
Killace sun yafi, an kuma san inda suke. Da yawa ana kai musu ai abubuwa nan wurin. Misali, in kika duba lokacin da ake bukukuwan sallah, Kirsimeti da mai, duk an san inda suke. In kika ga irin abubuwan da ake kai ma sarakunan su a lokacin.
Wato wani abun ban mamaki da takaici, akwai wata wanda na taɓa hira da ita, ta ce min da wannan sana'ar da na ganta tana da filaye da gida a garinsu. So kin ga ba na neman abinci ne ba wasu daga cikin su. Wasu idan kika adana su ma ba zaman za su yi a wajen ba.
Ƙarya ce ai. Ƙarya ce da suke yi ma ya saba ma hukuncin addinai kowane iri ma. Da za kana da abin da za ka ci na shekara a jikinka. Na shekara.
Amma ka fito titi kana neman biyar goma.
Suna da kuɗi a kulle. Eh, kana nan kana neman naira 100. In har aka baka naira, in kika ba su naira 200 ma sai an miki wani kallo.
Kaji. Allah ya Eh, dubu dubu za ku na ba su bugu Abuja.
Tunda birnin tarayya suka zo. Yawwa, kin gane ko?
Hajiya Maimuna, na'am, to muna godiya Hajiya Madina. Hajiya Maimuna, idan na dawo ta gefen ki, abin takaici ne a ce mabaratan da suka fi yawaita duka arewacin Najeriya mu ne. Da wuya ki ga ɗan kudu ya zauna a bakin titi ya ajiye kwano yana babiya Allah. Me ya kamata gwamnatocinmu na arewa su yi wajen ganin an rage wannan abun, ko da ba a daƙile shi baki?
A daƙile ɗin basira ba daƙile
Ba zai yi nan taken ba ne, dole a bi shi mataki-mataki.
Wato shi bara, ko ba haka ba, ina ga idan kika duba kamar history, kin gane, ya fara ne daga culture. Wato kowane ƙasa, kowane Al'adu,
al'adu ya bada.
Wato wasu al'adu.
Wani al'adu, ko ba haka ba, shine yake zuwa ya zama annoba wa mutane. Kin gane, bara al'adan 'yan arewa ne. Kin gane?
A cikin al'adunmu mun gado bara.
To tun da muka tashi muka gani muka samu ana yi. In duk abin da kika samu ana yi ya zama al'ada ai.
Haka ne.
Mene al'ada? Eh?
Haka ne.
Abin da ake yi continuously ya zama convention, ana yi, society ta yi accepting ɗin shi.
Ta karɓa.
Ta karɓa, ya zama menene, ya zama al'adanta. Ko ba gaskiya bane? To al'ada ne. Mun tashi ne mun ga ana yi tun kafin ma a haife mu da waye da waye mutane suna bara. Ko kuma kamar yadda kika ce, ni ina ganin a duniya ta ci gaba, akwai wa'insu al'adu waɗanda ba su da mahimmanci, wanda kawai lalata suke kawowa wa ƙasa da ɓata suna. Kin gane, kamar yanzu ɓata suna wa arewa ake wa. Kin gane, ki ga mace da 'ya'ya biyu uku ta je tana titi tana bara, yaran ma suna bara. Ko Saudi kika Idan kika je ki Makka, ko ba haka ba, kika fito daga hotel kika ce maybe bari ki taka zuwa masallaci ko wani abu, da mutanen da zaki gani around suna bara 'yan arewa ne.
Duk ta ɗebi 'ya'yan sun tafi.
Shi yasa na ce miki al'ada ne. Har Makka suke ɗaukan wannan ɗabi'an su kai, suna zuwa wata ƙasa su je suna bara. Ba wai mu, ba wai ɗan arewa kaɗai ke bara ba, mu aka fi sani da bara.
Mun fi yawa, kin
Mun fi yawa a bara.
Kuma mu muke yin shi a fili ba.
Ko ba haka ba, mu akwai waɗanda bara kama su yake, kamar yanzu refugees. Kin gane, kika je irin su Turai zaki gan su a bakin titi suna bara.
Sun rasa gidajensu.
Yaƙi ne ya kora su, sun rasa gidajensu, sun rasa. To kin ga waɗannan bara watakila kama su yake, amma arewa mutum haka kawai yana zaune zai ba tura ɗan shi ko ƴar shi.
Akwai masu ƙirƙirar naƙasa, sai ki ga mutum ya wani haka ya kashe ido ɗaya.
Wasu kan ma ba sai sun ƙirƙira nakasan ba. Da nakasa, wa'yansu nakasassun ne, na yanzu mai nakasa ni kamar da mai min wanki ai gurgu ne. Ko ba haka, ba shi da ƙafa amma yana da hannu, shi yake wanki, ya mana wanki, ya mana guga, laundry gare shi lokacin. Duk ƴan anguwa shi suke kai masa. So magana a cewa mutum nakasasshe ne zai je ya yi bara ko kuma waye ma bai taso ba. Kuma ma masu baran arewa ba yanzu ba nakasassu kaɗai ke bara ba. Mutane ne kala-kala, daga talauci ya yi talauci sai mutum ya fita ya fara bara. Waɗansu kuma ba ma talaucin ba ne, ko ba haka ba, son banza.
Son banza da
Ko ba haka, because ni akwai wata mata a Wuse Market, ina so in bata kuɗi, sai na ce mata a zan biya mai wani da ya min wani abu 500. To ita kuma ina son in bata 500. Sai na ce mata to gashi, ba ni 500 so that in samu in biya shi, ke ki riƙe 500 ɗin. Kin gane, da ta fito da kuɗinta za ta fito da canji. Kin ga kuɗin da na ce ba ni kuɗi.
Ba ni kuɗi na mana. An fasa ya.
Ta ban kuɗin. Kin gane, na ce ke kina da wannan kuɗin da za ki iya zuwa ki je ki yi sana'a da shi, kina nan kina zaune kina bara.
Tana jiran ƙari.
Eh, tana jiran ƙari.
Sana'a ce mai kyau saboda baka kasa ba, baka siya ba, baka ci bare ka ce ba riba.
Abu ne wanda ba shi da amfani kuma daƙile shi ba wani abu mai wahala ba ne.
Ta wani hanya za a daƙile?
In yau gwamnati ta ga daman ta daƙila, Ta yi banning.
Wallahi.
The moment you ban it as illegal, shikenan.
Haramta shi kawai.
Duk wanda aka kama shi yana yi, a hukunta shi. Eh, shikenan, maganar bara ya ƙare. It's simple. Ba wai abu ba ne da yake needing wani legislation ko wani abu. Dama bara in akwai shi a wannan in Nigeria is allowed, no?
Babu shi.
Kin gane? Eh? So a yi banning ɗin shi, the moment you ban it shine, amma mu wata rana mukan ɗauki time ɗin mu to ban ɗin, sai muga abu na faruwa, sai a ba da wani justification na ƙarya, sai a bar shi. Shi yasa har muka kai yanzu ana zuwa state by state suna kwaso 'yan baran mu 'yan arewa suna zuwa
Ana dawo mana da kayan mu.
Eh, a dawo mana da kayan mu. In za ka dubi nasu, su ba su yi daidai ba, daidai kan ba su yi ba. Ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Kar a fara wasan jife jife jife, ba za a ƙare lafiya
Duk da cewa za su ce nasu a yankin mu ai kasuwanci suke yi.
Ko da me suke yi, za mu iya ɗaukan wani mataki, ai kowa da abin da ya ga yaki, ko ba haka ba? Eh, za mu iya cewa suna gurɓata mana culture, za mu iya cewa za mu faɗi anything, anything, kowa zai kawo justification for wani any action ɗin shi. Ba action ɗin da za ka iya ɗauka a Najeriya da ba za ka tsaya ka yi tunanin justification ba. Ai justification suka ce 'yan bara, ko ba haka ba? Mu kuma muna da wani justification, mu ma akwai wasu abubuwan da suke yi wataƙila da culture mu bai accepting ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? Eh, kamar saka mana su guntayen skirt, barin su kai a buɗe da waye, yanzu ƴaƴanmu suka zo suna koya, da ba sa yi. Kin gane? Sai za mu iya cewa kuma saboda haka suna gurɓata mana tarbiyya, su koma yankin su, ko ba gaskiya ba? Amma ba haka zamantakewa yake ba. Najeriya ƙasa ɗaya ne. Duk inda mutum yake yana da inci, yana da right ya yi religion ɗin shi, yana da right ya yi practicing culture ɗin shi, yana da right ya saka kayan shi, yana da akwai right da yawa, right ka faɗi magana, ka samu gida, ka siya fili, ka siya land. Kin san it's difficult ɗan arewa ya je ya siya. Yanzu ki je ki ƙasan kamar Igbo, kana ɗan arewa a barka ka siya fili.
Sosai.
Amma a arewa in kika je Kano, ko ba haka ba, kai kika je ki arewa za ki samu Igbos da yawa da suke da fili da gidaje a arewa.
Wannan kam. Gidaje. Kano ma ga su birjik.
To mu me yasa mu we accept all, amma mu kullum aka tashi mu ake Kullum komai aka tashi mu ne, mu ne, mu ne ba ma yin daidai, mu ne ba a so, mu ne liability, mu ne muke jan ƙasa baya, mu ne komai irin wannan aka tashi.
Sai an raina mu, an wulaƙanta mu.
Wai ta ina wannan rainin aka samu ƙofar wannan rainin?
Kuma kisa abin da ke ma ɓata min rai a duk wannan rainin, population ɗinmu ya ninka nasu sau wajen uku ko huɗu ko biyar ma.
Ninkin ba ninki.
To yanzu ba wasu jihohi
Mu ne muke da voting right kuma, saboda mu ne muke da voting power, mu muke determining waye ne Inda a ce zuciyarmu irin nasu ne, to babu wani ɗan kudu da zai zama shugaban ƙasa a Najeriya.
Waye zai mulki Najeriya. Maganar gaskiya.
Bayan kwanaki muka lissafi ba, wasu jihohi a kudu wajen guda shida, in kika haɗa su ne za su zama girman
Jiha guda ɗaya a arewa.
Na ce inda muna da zuciya irin nasu, ko ba haka ba, ba mu da tausayi, ba mu da adalci a ranmu.
Wannan kam.
Muna da adalci, duk ɗan arewa na da adalci.
Sosai.
Saboda adalci ne yake sakawa har mu bari a kai da a tsaida wanda ba ɗan arewa ba ya zama mai ake kira presidential aspirant, har a zaɓe shi har ya zama shugaban ƙasa a Najeriya.
Haba.
Adalci ne.
Adalci ne babba.
Da yawa muke da fa, amma kuma kullum in aka tashi walaƙanci, A kanmu ake farawa.
Ƙasƙantattu 'yan arewa ne. Haka ne.
Eh, aka ce do not, me ake cewa, hands that feed you, because gaskiya mu ne.
Wannan kam.
Yau idan mun ga dama daga farin shiga mai ake kira Takara.
takara.
Idan mun ga dama ɗan arewa ne zai ci gaba da Najeriya.
Gaba ɗaya.
Tun da democracy aka ce power for the menene?
People.
People by the people. And for the people.
Sosai.
Ko ba haka ba? So mene yake counting? Votes ne yake counting ita. Amma mu tunanin mu ba haka yake ba. Amma kullum mu ana neman yadda za a yi a ci kashi a kanmu.
Kullum fa.
Ko ba haka ba?
Kin san, ɗazu da nake miki bayani, duk abin da za a faɗi a kan wasu ministoci da suka riƙe birnin tarayyar nan, dole ki yaba wa Nasiru El-Rufai, ko ba kya son shi.
A sosai.
Domin shi ne ya tsugunar da waɗannan kutare da nake gaya miki, iyalai 40 ko ma fiye. Na tuna sunan wurin Yangoji. Sunan settlement ɗin da na ce miki suna da kasuwa da makaranta da asibitinsu. To inda yanzu za a riƙa yin haka, in kika je jihohin kudu, mun zauna a Owerri, wallahi ba kya ganin mabaraci akan titi, saboda su ma an tsugunar da su.
An ba su wurin da
An ba su wurin da suke zaune, duk wanda yake da abin ba su nan wurin za a tafi a je a kai. Har gwamnati kanta tana kai musu gudumawa saboda a hana su yawo a titi. Ba kya ganin mabaraci a titi.
Kin gani? To da ya kawo ya tsugunar da waɗannan mutanen a Yangoji, ai kin ga sai ki ga kila mabarata na kan titin Abuja, da wuya ki ga kuturu. Da yawan suke a zaune fa. Duk Juma'a haka zan yi kukkulle nono da me, in je in zauna da sarki, har ba a gani ba kira na ake aje, anya lafiyan ki kuwa baki zo ba. To shine da ya gina wannan wurin ya mai da su gaba ɗaya.
Sai aka samu.
In kina son ki je wurin ki kai duk wata sadakar ki da zaki kai, zaki je ki kai wurin, ga sarki na nan. Sai ki ba da.
Yanzu kun yi magana a maganar ku na cewa ana iya banning na bara, wato a haramta shi yinsa. Me wani rawa ya kamata malaman addininmu da ƙungiyoyi masu zaman kansu su ɗauka? Duba da cewa wasu daga cikin malamai da za a yunkuro da wannan magana, za ki ga an fito ana cewa ba su da mafita, sun fito Allah ya ce, Annabi ya ce, ba su sun yi goya wa ƙarya wasu daga cikin malamanmu.
Ban katse miki hanzari ba.
Na'am.
Amma so tarin yawa ƙungiyar wasu, ba zan in na faɗa za ki gane ko su waye. Su ma ɗin suna da 'yan uwansu da ke yawon bara a titi a cikin birnin tarayyar nan, da har aka kwashe su aka kore su, sai su kira mu taron manema labarai, su ba su yarda da wannan koren da ake yi ba, wane wane wane. To bari ga miki dalilin da yasa yawancin lokuta in suka kira mu muke zuwa mu ɗauki labaran. Mukan yi hira da ɓangaren gwamnatin birnin tarayya, su gaya mana dalilan da yasa suke wannan abu. To su ma muna ba su 'yanci, masu kawo kukan su ma a ji su sun kawo nasu kukan. Duk wannan abin da muke yi a lokacin muna yi ne domin gwamnati ita kanta ta fahimci cewa tana da rawar da za ta taka wajen tsugunar da waɗannan mutane. A ƙarshe muna faɗi cewa ya kamata gwamnati ta samu wuri ta tsugunar da su, kamar yadda waɗancan aka tsugunar, suna nan a can a zaune, an san da zamansu, suna da shugabanni, har ma mukan yi hira da su. Kin gane? To a je a samu wurare a tsugunar da su ɗin. Duk waɗanda suka san cewa waɗannan mutane na wurin, kana da abin bayarwa na sadaka da wane ne, ka ɗebi kayan sadakar ka mota mota ka je ka zuba a wajen, maimakon a ba su su yawo. To wannan gwamnati ne ya kamata ta ɗau wannan mataki, gaskiya fi sabilillahi, domin in suka kira mu taron manema labarai, ai za mu je don mun samu abin magana.
Sosai, labarai ake nema.
Masha Allah, kuma ba yadda za mu yi. Idan yanzu muka yi rubutu muka kai ofishin ministan birnin tarayya cewa ga abin da muke ganin ya dace ya yi a matsayinsa na minista a wannan birnin tarayya, in yana neman tsaftace birnin tarayya ne, kada a riƙa cewa Najeriya na da mabarata da yawa ko wani abu. To ya samu wuri ya tsugunar da su, ga wurare barkatai yana buɗewa.
Akwai wurare kan da yawa inda za a
Kin gane? To ya buɗe wani matsuguni.
A sama musu su ma camp.
Na gode, a samu wuri ƙato a buɗe musu matsuguni a
wurin da IDPs, tun da ba su da aikin yi, ba su da hanyar aiki, so daidai suke su ma IDPs, they are more or less IDPs. In the moment aka samu aka yi settling ɗinsu, sai a duba menene za a yi, za a iya Masu hannu da kafa waɗanda za su iya wannan, a yi empowering ɗinsu, a koya musu sana'a, ko ba haka ba, a dan ba su startup, a ce to maza a shiga gari a yi wannan, in muka kama ku kuma kuna bara, za mu yi maganin ku.
Da business.
Kin gane? Waɗanda kuma su nakasassu ne, ba su da hanya, ba hannu ba kafa, kisan akwai irin su.
Akwai irin su.
Kin gane? Akwai wanda ba hannu ba kafa, ba wani sana'a da za su iya yi, ko ba haka ba, su dama su ne ake cewa liability to the state, ko ba haka ba? State liability ne. Dole ne a cikin mutanen da kake da shi na state akwai wanda su absolutely they will forever be liability. In kika ga Turai, a Turai akwai wanda ba su da aiki, ana ba su gida, a riga ba su salary fa.
Sosai, saboda ba su
Lafiyar su kalau, pending lokacin da za su samu aiki.
Saboda Allah.
Kin gane? Eh, suna kiran gidajen social services. So if you are a British citizen, ko ba haka ba, maybe ke mace ne, kin aihu ma baki da gida, baki da me, gwamnati za ta ɗauki nauyin ki, ko ba gaskiya ba? To mu ba ma su ba, ba mu ci a ɗauki nauyin mutanen da suke da wannan ba.
Da ƙasashen waje Ya kamata.
Exactly. Ya kamata a ce wayannan mutane nakasassu wayanda su ba su da hanya, ba hannu ba kafa, ko ba haka ba, a cikin su zaɓaɓɓu ne Allah ke bawa wani talent inda zaki ga za su iya amfani da talent ɗinsu su samu kuɗi, zaɓaɓɓu. So wayannan sun zama mai ake cewa state liabilities. State ne kamata ta ringa providing ɗinsu da abinci da wannan su, sai ta musu camp, ko ba haka ba? Camp inda za mu tara waɗannan state liabilities ɗin namu, kamar da Anti Madina ta ce, state ta yi nata, kamar motherless baby Donors ma za su Kin gane?
Ƙwarai kuwa. Yawwa.
Sai a yi opening up to donation. In kana son ka bada donation, ka bada sadaka, ka bada juma'a juma'a, ko mutane da suke son su bada abinci, In ka san akwai wani camp da zaka ɗauka ka kai musu abinci, ka kai.
Ka je.
In shinkafa ka zo ka za ka ba da sadaka buhunan shinkafa, a'a, siyasa, 'yan siyasa in suka zo kuka zo yin wani food intervention.
Sauƙi ma.
Akwai wannan camp ɗin a Abuja, akwai shi a Lagos, akwai shi a ina, inda muke tara
Irin su ana losing vote nasu, abun a tara su guri ɗaya ci gaban ƙasa ne ma.
Ƙasa ne, kin gane?
So kamar yadda ake wuraren nan na orphanage.
Exactly.
Yawwa, idan aka yi irin wannan.
Eh, kuma suna da association ɗinsu na crippled waye da waye da waye, duk sai a haɗa abun a yi organizing ɗin shi in such a way that ba za su zo titi su damu mutane ba.
Amma gaskiya
But they are there being taken care of by government, ko ba haka ba? Waɗanda kuma daman lafiyar su kalau, baran iskanci suke yi, to sai a nema musu sana'a, ko ba gaskiya ba? Saboda idan mu yanzu barin mutane ba sana'a, mun san side effect ɗin shi.
Ƙwarai.
Da moment ka bar mutane ba sana'a, to akwai illegal businesses ɗin da za su shiga.
Za su nema wa kansu sana'a kansu.
Yawwa. So it's better mu yi harnessing ɗinsu kafin su lalace, sai a koya musu sana'a, a koya musu abubuwa na hannu, aikin hannu da za su iya yi, depending in mutum na da karatu kuma a yi amfani da karatun shi a sama masa abin da zai yi. Kin gane? A yi empowering ɗinsa ya zama dai yana da wani abin da yake yi, a kan wai a ce wai an kwaso su, an je kawai an kwaso su an maida su state
Ga garin ku nan, ku je can aka saba bara, je ku ta
Ba a yadda ba. Ana mana
Wannan ai discrimination ne.
Gaskiya.
Ana mana xenophobia a gida.
Maganar gaskiya.
Xenophobia a cikin gida.
a gida,
Ko ba haka Kuma ba za mu yarda da wannan abu ba, wannan ba daidai ba ne.
Maganar gaskiya.
Wallahi ba daidai ba ne. In dai 'yan Najeriya, 'yan Afirka baki ɗaya suna kuka da abin da South Africa take yi, to dan menene mu
Za mu zo mu ma
A Lagos na koro 'yan arewa su dawo gida.
Kuma I guess the Nigerian constitution is a breach of constitutional, wanda ya kamata yanzu a samu 'yan su NGO ko wanda
Irin su je majalisa su je su kai kuka.
Eh, su kai kuka, kuma a maka Lagos State Government a kotu ta ba mu ina ta samu wannan right ɗin.
Maimakon ta tsugunar da su ma a Lagos
ɗin. Ko ba haka ba, da wannan inda za ta kori 'yan Najeriya daga Najeriya.
Ya kamata ta tsugunar da su a Lagos.
Gaskiya haka ya kamata. Kora ne da kyama shi ma asalin Xenophobia cikin gida ko kana ji kana gani.
A cikin gida.
Wallahi.
Ya kamata a tsugunar da su.
Abin da ya min daɗi ko irin ba 'yan arewa suka nuna takaicinsu ba, har da 'yan kudu sun ta nuna rashin dacewan abin da aka yi.
To bari da miki, akwai wani bidiyo da wani bawan Allah ya fitar. In kin lura, in kika saurari wannan mutumin a bidiyo ɗinsa da ya yi, kamar ya san za mu yi wannan tattaunawar. Ya ce duk a duba duk jihohin Najeriya 36. Ya ce kowace jiha daga kudu da yammaci za ta yi la'akari da abin da ake yi a arewa ne, domin arewa ne kaɗai take da zuciyar runguman kowa da kowa.
Maganar gaskiya, haka yake.
Ya faɗa ya ce in kai inyamuri ne, in kai bayarbe ne, in kai mutumin Kalaba ne, in kai wane ne, in ka zo arewa za ka samu fili za a baka.
Ba wanda aka taɓa kora. Muna accommodating.
Za ka gina gidanka da za ka zauna da kai da iyalanka.
Wallahi.
‘Ya'yanka za su je makarantu.
Ba
Kuma ba bambanci, 'ya'yanmu za su sake da su, mai anguwa har ya ba su title na sarkin inyamuran unguwan shi.
Na gode. Ya ce kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali babu irin ta arewa.
A arewa za ki samu akwai sarkin inyamurai, akwai sarkin
Ya faɗa.
Amma ba su da title na a yankin su.
Babu. Ya faɗa ya ce a duba a gani.
Sukan bayar.
Ya za a yi a riƙa zagin 'yan arewa ma?
Akwai gidan sarkin Hausawa da waye da waye, amma the thing shine akwai extent ɗin walwala da za ka yi a Kin gane?
A'a, ƙwarai, to ai kin ga albishirin.
Akwai kaman akwai ba yadda su suke sakewa a nan haka 'yan arewa samu su sake ba.
Suna ɗan sa shinge wasu abubuwa.
Suna ɗan Kuma daga wani abu ya faru wanda kawai ɗan arewa ne, ɗan arewa ya yi mistake ɗaya, it will cost the life of duk 'yan arewa da suke zama maybe a titi.
A bari ki ji abin da ke faruwa.
To ina daɗi.
Kin gane? So babu kwanciyar hankali, ko ba haka ba?
Bai yi ba. Bai yi ba. Kin ga ana da sarkin Hausawa a Port Harcourt, ana da sarkin Hausawa a Imo, ana da duk suna nan da sarakunan nan. To ni abin da ya min daɗi shine in har an yadda an ba wani sarauta, an ba shi sarauta ne, shi ne zai tafi ya je san inda aka tsugunar da waɗanda ke bara, in ma har da 'yan arewa a ciki. Shi ne idan ana son hulɗa da su, ta hannunsa za a bi a yi hulɗa da su. Kin fahimce ni? To in an yi wannan ɗin yana da kyau. To abin da kawai ni ne mu muke so mu gani shine a daina koran mabaratan, musamman ma wayanda Kowa ma.
A daina koran kowa. Yawa, Ɗan Najeriya na da 'yancin zama a duk
Gaskiya, kowa na da 'yancin zama.
Barista, ai ba sa zuwa gidan mutum su buga ƙofa su ce yau za mu cire ka.
inda ya kamata.
A titi suke kwaso su.
Sai yawwa, a titi ake kwasowa. To in har za a kwaso ɗin nan, to ba mu yadda a kwaso ɗin ba, kowa a bar su su sake.
dawo da
A samar musu matsuguni da za su zauna ba tare da sun tayar ma gwamnati da hankali a ga cewa sun zama wani abu ba. Kin fahimce ni? To ya kamata a bi wannan abin Daki daki wallahi. Na akwai wani wanda yake sarkin makafi, abokina ne, mukan yi waya sosai. Yana da sana'a zaune a gidan kansa. Idan ya gina miki, a arewa nan ma, idan ya gina miki kujeru irin na zaman swimming pool ko na zaman hotels da ake da roban nan, har da wurin kwanciyarsa da
Irinsu suna da baiwa na musamman. Na akwai wani shiri da muke yi kwanakin na kasa ba gazawa ba, idan kika kalla mafi akasarin su talent da Allah ya ba su shiru
Ga shi ba ido, amma kuma in yayi wa'innan abubuwan. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, suna da sana'a, yawancin su suna da manyan sana'a.
Maimakon ma a duba Ma menene talent ɗinsu a yi harvesting.
Madalla, to da an yi wannan.
sai a Kin gane, walakanta su a wannan kuma ni ba ma ni is not, ba wai ina advocating wasu ɗan bara su ci gaba da baran su ko kuma su ci gaba, a'a, advocacy da muke yanzu a nan, maganar da muke shine babu dan is against the constitution ka kori ɗan ƙasa daga ƙasa.
Ba dalili da zai sa a kori
Kin gane?
Fatan gwamnatin jihar Lagos za ta ji ta abin da ya dace.
A wallahi tallahi, Babajide Sanwo-Olu ya san yadda zai ɗau wannan matakin don
Sako na musamman. To na kake masu kallo da sauraro, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin namu ko tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5 da minti 30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, shirin Kallabi ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa kan matakin da gwamnatin jihar Lagos ta ɗauka na kwasan mabarata da kuma cewa za ta dawo da su jihohinsu, wanda muke tattaunawa shin ci gaba ne ko take yanci, inda kun ji masu mana fashin baki sun fa faɗi cewa ba a yadda ba, wato a sake zaman, sai an sake zama, sunan wani waƙa a garin nan, sai an sake zama. To idan barkanmu da dawowa.
Kuma muna son mu karanta constitutional provision saboda kar a ce kawai mun zauna ne
muna faɗin abin da muka dama.
muna bayani da ka.
Yawwa, zan karanto muku constitutional provision ɗin da ya ba wa ɗan Najeriya right ya zauna Moving ko ina, ya yi settling a kowane part na Najeriya, kuma babu bai kamata a ce ko kuma babu wannan a yi discriminating ɗin shi, kar a, yawwa, kar a yi discriminating ɗin shi because of ko addinin sa ko yaren shi ko waye.
ko ina.
To bari in karanto muku wannan, in dama na je na ɗan binciko
Kundin tsarin mulki, doka ta faɗi.
yawwa, Dokar, abin da doka ta faɗa na section 41 section 1 ta ce right to freedom of movement. Kin gane? Duk Najeriya za ka iya zuwa ko ina kenan a Najeriya, ko ba haka ba? Matsayinka, every Nigerian citizen has the constitutional right to move freely throughout Nigeria and reside in any part of Nigeria. Ka zauna and reside, za ka iya yawo a ko ina a Najeriya ba tare da wani ya hana ka ba.
Ka zaɓi inda kake so ka zauna.
Yawwa, reside in any part. Citizens cannot lawfully be forced to leave a state. Ba za ka sa ɗan Najeriya dole dole ya tashi ba.
ya bar jihar
Kin ga abin da suka yi is against the constitution. An tara su ne, an cire su da ƙarfi, an bar su.
369 aka
Kin ga abin da ke nufi? To kin ga violation ne na section of the constitution.
Sun take.
Sun take. Ko ba haka ba? Gwamnati ne kuma ta take. Eh, kuma tana son a mata shiru, ai ba zai yi yawwa.
ba. Zai yi ba,
Yawwa, section 42 sub 1 subsection 1 ya ce shi kuma freedom from discrimination. The constitution prohibits discrimination against citizens on the basis of community, ethnic group, place of origin, religion, sex, political opinion, targeting northerners because they are not northerners.
They are not the state.
They are not northerners. Okay, a'a, wait, bari ina wannan research ina ne da na gama. Yawwa, against wannan dai shine constitution target, ya tsaya or political opinion, ko ba haka ba?
a targeting
So an aka yi targeting northerners saboda su ba 'yan Lagos ba ne. To kin ga kuma an yi violating wannan saboda an ce saboda ba constitutionally ba za ka kori mutum saboda
yarensa ko addininsa.
Addininsa ba, yarensa ko political opinion ɗin shi ba. A ce wai kai ba ɗan APC ba ne sai a ce ka bar Lagos.
To kin ga shi ma is against the constitution. So wannan constitutional provision ne, ko ba haka ba? So abin da gwamnatin Lagos ta yi, idan muka bi wannan shine ta yi ba, kuma constitution shine law na ƙarshe a Najeriya.
Sosai.
Ko law ne aka samu ya zama yana contradicting constitution, ko ba haka ba, aka ce me constitution take precedent, yana sama da shi. So constitution ɗin Najeriya aka yi violating, wannan abin da gwamnatin Lagos ta yi categorically clear.
Ya soke.
Ko ba haka ba, ta yi violating ɗin constitution ɗin Najeriya. Ko ba haka ba? Kuma 'yan Najeriya suna da dama, ko ba haka ba, su kai ta kotu.
Wallahi.
Kin gane? Ya kamata a ce me ake kira all these human rights group da NGO da waye-waye, wannan dama ne.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Kai gwamnatin Lagos kotu ta faɗi ina ne ta yi deriving law inda dokan da ta yi amfani da ta kori waɗannan mutanen daga garinta. Kin gane?
To ni yanzu abin da ma zan tambaye su shine, in suka je neman wa'annan da ake cewa mabarata ne a titi ɗin, suna tambayan su yaren su da addinin su ko daga inda suka fito, dan na san cikin su ma akwai Yarbawa da ke bara.
In aka kama su kila za a tantance, tunda kin ji suka ce za su mai da kowane state nashi. Sun gama tantance su. An tara 'yan Adamawa a nan, 'yan Gombe a nan, 'yan Plateau a nan. Duk za a dawo mana da kayan mu. Shi sa aka ce ɗan kuka bai ja ma uwarsa jifa, Hajiya Madina.
Almajirai a arewa akwai lokacin da aka ɗibi almajirai, amma ni na almajirai aka mai da almajirai state ɗinsu, su yara ne aka mai wa iyayensu.
Ɗan kuka bai ja ma
Ko ba haka ba? Dama yara ne da bai kamata su bar hannun iyayensu ba.
suna bara
Ko ba haka ba? Yara ne wanda har yanzu age suna under guardianship ɗin iyayensu.
suna buƙatar kulawa
So aka ɗibi yara aka maida wa iyayensu. To kin ga wannan daidai ne. Amma ba za ku ɗauki adults da suka tashi da kansu da hankalinsu, ba ɗauko su aka yi aka kawo su ba, su da kansu da hankalinsu suka kai kansu gari, ku je ku kwashe su ku ce saboda suna muku bara a gari ko kuma su ba 'yan gari ba ne, don haka za ku dawo da su garinsu. Ba daidai ba ne.
Kuma kundin tsarin mulkin nan ya ba da dama kowa ya zauna inda, dubi irin hukuncin da aka yi a Plateau da ya jawo surutai na banza da wofi. Dokar ƙasa ta ba da dama ka zauna a inda za ka zauna kuma a ce kai ɗan wannan wurin ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka to menene dalilin da zai sa a ce ba a yarda ba?
Wato ai citizenship ma akwai citizenship by birth.
Of course.
In an haife ka yanzu, ni da a Abuja aka haife ni, ai ni 'yar Abuja ne. Kuma ma haka ma by years ɗin da na riga na zauna a Abuja.
Kin zama
Na zama 'yar Abuja. Har katin tikitin sanata in ina so na nema Abuja zan nema saboda na daɗe.
Yanzu Abuja ai misali kusan mafi akasari.
Na'am. Aka kawo wani form da ake cikawa dukkan ma'aikata akan wani zancen PAYE a lokaci shekarun baya can. Ina aiki a gidan rediyon tarayyar Najeriya na Kaduna. Sai na cika, sai aka tambayi jiha. Sai na rubuta jihar iyayena. Ni ai 'yar Kaduna ce, an haife ni a Kaduna. To kuma an ce ka riƙa rubuta jiha yau inda iyayenka suka fito. Sai waɗannan takardun sai suka tafi wajen Auditor General na jihar Kaduna. Da yake mun tashi tare, ya san ba yadda za a yi ma in yi wayo cewa ni ba 'yar Kaduna ba ce, ba a yadda. Yana ganin sunana da wannan, da ya duba ya ga jiha, ya ce ina, sai ya ɗauki ya zare tawa takardar, sai ya ja drawer, sai ya jefa ta a ciki. Sai aiki mutumin da ya kawo daga ofishinmu cewa don Allah in ka je ka ce wa Hajiya Madina ina neman ta nema na gaggawa ta zo ofishin nan. Ni ce kaɗai aka cire nawa fom. Shikenan sai ya zo, kuma ya sa ya same ni ina aiki. Sai ya zo ya same ni, "Hajiya." "Eh." Na ce, "Ya aiki?" "Lafiya, lafiya." "To in kika tashi ki je ofishin Auditor General na jihar Kaduna, ana neman ki." Na ce, "Ni?" Wai eh. To laifin me na yi? Na zauna na karkaɗa, na duba kaina gaba ɗaya, na tankaɗe. Na ga dai ban yi wani laifi ba. Ina tashi aiki sai na tsallaka. Tsakaninmu da su titi ya raba mu. Sai kawai na tsallaka titi sai na je ofishin. Ina zuwa na ba da sunana, aka rubuta, aka kai mai cewa ga Hajiya Madina ta zo. Sai ce yauwa, ya danna bell, ya ce ku shigo da ita. Sai aka shiga da ni. Sai kawai na ga an ja drawer an fito da form ɗin da na riga na cika. Sai ce, "Hajiya, ina wuni, lafiya, ina gajiya?" Kuma mutum ne da muka san juna tun muna yara. Sai ce, "Yanzu saboda Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ke in aka tambaye ki jihar ki sai ki rubuta wata jiha daban? Yanzu ke ba 'yar Kaduna ba ce, a nan aka haife ki, cibiyar ki na wuri kaza, mun san da zaman ki. Ke kina da wata jiha da ta wuce Kaduna?" Na ce, ya ce, "To yanzu ga sabuwar fom.
Sake cikewa.
Kika hau rubutu ba shiri.
Aka tice min, gaya miki, na zauna na cika form. Aka ce state of origin ɗin mai cika form Kaduna State.
Najeriya kenan da. Haka Najeriya
Na ƙwarai da gaske.
Kamata ya zama.
Ko ba haka ba, Najeriya ya kamata ya zama ƙasa ce.
Yanzu za a yi ma 'yan arewa haka a Lagos?
Duk inda ka je ka zama ka sake, za ka Ka zama ɗan wurin, especially ma in ka ɗan kwana biyu ka sake ka Iya komai yanda
Ka zama ɗan wannan wuri. Kai ma da aka haifa a wurin.
Yanzu fa duk walwalan nan fa, yawancin forms na gwamnati zaki ga state of origin, state of residence. Duk wannan haɗin kan ake buƙata. To na me?
Eh, yanzu ni ma abin da kin san wani abu, wannan form ɗin da kika yi magana, ko ba haka ba, na daɗe kullum na kalli form ɗin.
Eh, sai in ce me yasa ake sa wannan abun?
Me yasa ake saka three things da ake sawa a form ɗin nan da ni ba na son su? Ko ba haka Suna raba kai ne.
Don suna rarraba mu.
Na ɗaya, sai ki ga a form a ce maka state of origin, religion.
Eh, religion. Ina ruwan wani da addini na?
Kin gane, religion, sex. Ko ba haka ba?
The state of residence.
Eh, duk shine state of origin ɗin ko wani local government.
Suna rubuta residence ma.
Those things don't matter. Resident, wataƙila dama resident ana so a san maybe where you are so that a baka a particular thing. Amma wa'annan a ce wani state of origin, wani local government, wani religion, wani sex, whether you're a woman or, duk recipe ne for discrimination. Ko ba haka, bai kamata a ce aiki, if you are competent, a ce wai sai kai namiji ne za a baka ba, ko ke mace ne za a baki.
Bai kamata hakan ya shigo.
Bai kamata ya shigo ba, competence ne ya kamata ya shigo, ko ba gaskiya ba? Amma discrimination, daman discrimination against mata shi kan wani topic ne of its own na musamman, ba abin da za mu yi discussing yanzu cikin minti 5, minti 10 ba Na biyu, religion, me yasa ake saka form?
ne. Yana da faɗi.
How does religion matters in zaka cika Me yasa ne ake saka wannan religion din a form din?
Me yasa zai shafi wannan?
Me yasa ake sa state of origin a form din? Ni I can understand in aka zo a ce wani civil service ana magana su character, meaning ya zama akwai good representation from all states da su waye waye, okay, amma za ki ga kowane irin form, whether it matters, whether it's important, whether it's not important, sai an tambaye ka har a asibiti ba.
Dukka
sai kin cika form ɗin asibiti, sai a dinga tambayan ka religion ɗinka.
Wato wariyan ma tun daga sama yake farawa.
Wariyan ya daɗe tun tale-tale.
Tun da aka fara, aka fito da ba a lura an gyara ba.
Bai yi ba.
Kin gane, waɗannan abubuwan dole ne mu gyara shi, saboda ko da mu muke barin shi a form, mu muke accentuating ɗin shi, mu muke making ɗin shi mutane su yi ta tunanin, ah, it's very important. Kin gane, addini is important, me ake kira, state of origin
is important.
Kin gane? Meanwhile, it's not important. We are Nigerians.
Amfani da shi ake yi. Kin ga ɗan zaman da na yi da wasu aiki da wasu NGOs, irin wa'annan cike-cike, sai ki ji an ce musulmai ne suka fi occupying wuri kaza.
To akan
Kaza ne suka fi kaza. Duk dai kirkiran wani abu ne na daban na nuna bambanci da sauransu.
Does it matter? What matters?
Shi ne bai kamata a rinƙa mai da shi a bashi muhimmanci ba.
Kana da competence. Yanzu a asibiti kin je ki Maitama Hospital, me ne ake tambayar religion ɗinki? How does your religion matters there?
Ba su da ansa.
How does your state of origin matters in kin je ki Maitama asibiti?
In an ga dama a ɗauki form
ɗin a yi amfani da shi ko a hospital, how does it matter?
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Eh? Ko kuma idan za ki shiga makaranta a public school a Abuja, ko ba haka ba? Kin kai yarki, how does it matter whether ita yar Abuja ce ko ba yar Abuja ba? Eh?
Ni wallahi ba na cika wannan wurin, inda kika ce min religion a form, kin sha wuya dan
Shi yasa muke ta samun wannan issues ɗin. Division yana ta yawa, yana ta yawa, har wani gwamnati ma na wani ƙasa, na wani state ta ga a'a, za ta iya tashi da safe ta kori wanda ba 'yan state ɗinta ba daga state ɗinta. Ni abin da nake gudu wa Najeriya,
ba ta da wannan 'yancin, wallahi.
Gaskiya kar a fara, wasan ba zai yi kyau ba.
Wasan ba zai yi kyau ba. Idan aka fara, kin san shi wanda ka fara abu ko, in kai kai baka san meye response ɗin the other person ba.
Wannan haka ne.
Ko ba haka ba, baka san meye the other person zai responding ba. And if that other person respond ba yanda kake so ba, kai ma za ka ƙara responding. Daga nan sai kiga abu ya zama disastrous. Ko ba haka ba, ya zama an kasa containing ɗin shi. Muna setting precedent because duk abin da kai aka maka shiru, ko aka bar shi yayi flying, ya zama me? Precedent.
Shikenan, is accepted.
Ya zama acceptable precedent ne, wani zai copying, kuma the moment ya copying, zai ce, "A, ai wane yayi." Shi yasa ake tsoron kotu ta ringa ba da judgment ɗin da ba shi da me ake kira, ba shi da me ake kira substance ɗin wannan judgment ɗin ƙarya. Because judgment ɗin nan da ta bayar yanzu, alƙali, babban alƙali idan ya shiga kotu ya ba da judgment, kin gane? Judgment ɗin nan ya zama precedent. Ko ba haka ba, wani in ya tashi Zai ɗauki wannan judgment ɗin ya ce ai gashi nan, ga fact of the case similar, ga irin alƙalancin da wannan ya ba da, shi ma yanzu saboda haka ya yi relying a judgment ɗin justice kaza da kaza, ya zama masa judgment. Kin gane? Shi yasa ake tsoron bad precedent, abinda ba ka son ya zo ya dawwama ya lalata ƙasa. Abubuwan da, bari in gaya miki wani abu, Basira, abubuwa da yawa da suka ɓata ƙasar nan ko setting yin abu ne ake yi ba daidai ba, sai a yi shiru.
Ba a magana.
So daga an yi shiru sai ki ga wannan, especially civil service, akwai lokacin da sai ki ga perm sec a civil service time ɗin shi ya expire, ko ba haka ba? Wai sai a masa extending. Ko kuma ki ga yanzu a ce IG na police, time ɗin shi ya expire, sai a masa extending. Bad precedent ne.
Shine.
Kin gane? An fara bata, ana setting bad precedent ne a force. Ko in wani ya zo shi ma sai ya yi irin wannan abu.
Shi ma zai ga wane ya yi ya sha lafiya.
Yawwa, kuma irin kamar yanzu na perm sec ɗin nan, wannan abun da kika ga aka ringa yi ya ɓata civil service.
Haba.
Sosai fa. An san ga ƙayyadadden shekara, amma sai a ce an yi expanding.
TSA ya Kulle ka kaf. Wai sai a ce an barka, to an barka kai ne.
Duk shekarun da kai ko lokacin da kai baka samu abun da ka samu ba, sai wayannan 'yan
To irin waɗannan ƙananan precedent ɗin da bari ga wani abu, Kafin a bawa mutum commissioner a state sai yana da experience na aiki.
Da ake zuba ido a wasu.
Kin gane? Shi yasa zaki ga da abubuwan da mutane suke in sun samu position, zaki ga semblance of integrity da competence da iya aiki.
Ba za ki kalle su rena
Suna nuna ƙwarewan da aka zaɓe su a gurin sun
Yawwa, amma yanzu an yi politicizing ɗin komai.
Kawai in ka mun bauta a campaign, bari haɗa ka da appointment.
Har ma in Har ma in ba addinin ki ɗaya da wayanda ke shirya abin ba, ba wanda zai kula ki.
Kin gane? So gaba ɗaya haka muke ta ɓata system ɗinmu.
Da shiru da ake yi.
Problem ɗinmu system ne, ƙanana ƙananan abu da muke yi saboda san rai. Duk san rai ne. Yanzu idan na ce mutum time ɗin shi ya expire, ko ba haka ba, akwai wata head of immigration, ina jin ya kamata a ce ta yi retire, amma har yanzu tana gurin.
Tana wurin.
So irin su, ko ba haka ba, wani ma in ya zo shi ma sai ya ɗauko mutanen da yake so ya saka ya ƙara.
An ƙara masa
Kin ga daga nan an samu issue.
An samu ƙofan da shi
Ai wannan yayi ya kwana lafiya, wannan yayi ya kwana, kamar su promotion ne a civil service. Sai mutanen sai kawai politically wani kawai ya shigo saboda wani dan yana son shi, sai ya ɗauke shi ya ɗaura shi, kin gane, akan wani wanda wannan ya riga shi samun aiki, he is more entitled to promotion, ya fi shi competence, ya fi shi ne, amma duk shi yana da connection sai ya ɗaura. Kin gane? Sai a yi shiru.
Addinin su ɗaya sai a ɗora.
Yawa, ko yaran su ne sai a yi shiru. Kin gane? Wannan abun an yi shiru an bar shi saboda ana tsoron a yi mai magana da waye da waye. Kin ga wannan precedent din, wani ma in ya zo shi ya riga ya samu.
Wallahi kan ce
Daga haka ne zaki ga ana ta destroying in systems.
Haka zai ta tafiya.
Abin ya bazu.
Ana yin shi
Kafin a hango ya mana illa mai yawa.
Ya riga ya yi illa, ko ba haka ba? Kuma abin da muke ciki kenan a ƙasar nan. Impunity, mutane sai su tashi su yi abu ba bisa shi law na ƙasan ba. Muna da ƙa'ida mai kyau da dokoki a ƙasar nan.
Ba a aiki da
Amma mutane kawai sai mutum ya tashi out of impunity ya yi abin da yake so.
Kuma waɗanda suka san dokan sai su sa bakin su.
Sai a yi masa shiru, a masa shiru. To daga an masa shiru ɗin nan, wannan abun nashi da ya zama convention. Wani ma in ya tashi shi ma zai yi exactly, kuma shi ma ba wanda zai masa magana, saboda idan aka masa magana zai ce, "A ai ba shi ya fara yi ba."
Wane ya yi ma, wane wane ya yi.
An yi wuri kaza.
Allah ne ya sa mu dace.
Ai ta ba da misali.
Wallahi kuwa, Hajiya Madina, duba da cewa tun ɗazu fa mun yi wa gwamnatin Lagos, mun faɗi dokoki da dama, kisan aka ce aka bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Su wayannan 'yan uwan namu da suke zuwa baza capacity, baza titi su bara, su me zaki ce musu?
To ai ni yanzu kin ga dai da farin farko ba zan ce kar su je ba. Domin in na ce kar su je, na goyi bayan gwamnatin Lagos. Na hana su 'yanci na walwala. To in suna ganin za su je, to son ransu ne. Kin ga dai da farin farko kila sun haɗa kuɗin mota ne suka tafi. Kuma sun tafi nan in ma don ba su da wurin zama ne yasa suka zama mabarata. Abu ne da gwamnati ya kamata ta duba. Da farin farko, me ya kawo ake da yawan mabarata a tituna? Yunwa, rashi, talauci.
Su ne ummul aba'isin.
Kwarai da gaske. Don wani ai ba zai bar. Yanzu kin ga dai ga batun noma. Ki duba ki gani, 'yan ta'adda Sai abin da suka ga dama suke, ke kike da gona.
Amma su suke da ikon baki damar yi, in ba su yadda ba baki bayi.
Sai ma da farin farko naki ne fa, ba nasu ba. Sai kin biya su sannan ki noma. Kuma in kika yi noma,
Ba lallai ne ki amfani amfanin ba.
In kika haɗa amfanin gona, ranar da zaki girbe suna kallon ki, raba biyu zaki, rabi nasu, rabi naki. To idan kika ɗauki rabin nan, abu ne da kika noma, saboda kila lokacin da zaki raba biyu, kason farko shi zaki kai kasuwa ki sayar, ki samu kuɗi na sayan kayan cefane, na cin waɗannan amfanin da kika yi noma a gidanki. To kashi na biyu, kila raba kashi biyu zaki, shi ma ki aje rabi a gidanki wanda iyalanki za su ci. In ana neman abin da baku da shi a gonanku, ɗan kuɗin da aka sarrafa ko aka sayar da kashin farkon nan, da shi za a yi sayayyan abin da za a zauna a ci a cikin wannan gidan har wani shekara kuma ya kewayo a sake koma noma. To sai duk waɗannan babu. Ba kya ganin gwamnati ya kamata ta taka rawa sosai sosai a wannan abu?
Sosai, tana da muhimmiyar rawa da za ta taka.
Da farin farko Na yaba, na kuma yaba da yawancin matakai. Kin ga dai ɗazu na faɗi irin abin da Nasiru El Rufa'i ya yi a birnin tarayya yana minista, ba guda ɗaya ba, suna nan da yawa. Na kuma yaba da matakin da gwamnan jihar Kaduna ya ɗauka da ya buɗe wata cibiya na horar da matasa, da wanda ya karatu da wanda bai yi ba, ga sana'ar hannu ku zo ku koya, kuma kyauta, ba za ku biya ba. Ku dai ku zo ku yi rajista ku koyi wannan sana'ar. To inda dukkan jihohin arewa yanzu za su yi irin waɗannan cibiyoyin, in kana da ƙananan hukumomi misali 20, sai ka yi cibiyoyi biyar, ƙananan hukumomi huɗu su je na farkon, wasu hudun su je wannan, wasu hudun su je wannan, wato inda ya fi musu kusa, sai ku kafa waɗannan cibiyoyin saboda ku daina samun matasa masu yawo suna ɗaukan makamai. Wasu ma ba makaman bindiga irin na su Bello Turji suke ɗauka ba.
Wani iri suke ɗauka?
Kicin ɗan uwarsu za su je su ɗauka su daɓa mata.
Shi komai sauƙi.
To matashi da bai da aiki ya tafi ya haɗu da mugayen abokanai a waje, sun tura masa ƙwaya, kai ya juye. Sai ya shigo gida, sai ya shiga kicin ɗinki, dan ya san kina da kayan aiki a kicin. Ba abin da zai ɗauko sai wuƙa ya zo ya daɓa miki.
Allah dai ya rufa mana asiri ya sa mu samu 'ya'ya masu tausayi.
Amin, amin.
Hajiya Maimuna, ganin lokaci na hararen mu, daga ƙarshe wani kira ko jan hankali kike da shi ga 'yan uwanmu masu bara da gwamnati baki ɗaya?
Eh to, su masu bara dai kan gaskiya kuna ɓata mana suna.
To gaskiya gaskiya suna ɓata mana
Ɓata suna ne ku je ku kuna bara.
Wasu ƙasashe ku bar ƙasar ku ma ku je wata ƙasa.
Bara Ko ba haka ba? Amma abun mamaki wai akwai 'yan arewa ma da za su bar Najeriya a sa su a sama musu visa su je su wani ƙasa don su zo su yi bara.
Saboda Allah. Haba.
Ko su a ina aka taɓa yin haka? Ni na san ana barin ƙasa a je ne don a yi aiki, a samu ci gaba, a samu ƙaruwa, a rinka aiko
A samu ƙaruwa.
A dawo.
gida kuɗi gida, ana taimakon iyaye, amma dai ba wai a je ne ana bara ba. Wani irin mutuwan zuciya ne, dan Allah, wannan mutuwan zuciya.
Abun ya yi yawa, Mutuwan zuciya.
Ko ba gaskiya ba ne? Kuma dama kamar da kika ce, idan ana son a hana abu, ko ba haka ba, na ɗaya akwai reorientation ya kamata a ce a yi, malamai su sa baki su fa haramta baran nan saboda haram ne. Ko ba haka ba? Su fito su haramta shi saboda haram ne, na ɗaya kenan. Na biyu kuma gwamnati, kamar da Anti Madina ta faɗa, gwamnatin arewa, gwamnonin arewa su haɗa kai su fito da very very serious law, stringent, wanda duk wanda aka kama shi yana bara, ko ba haka ba, sai an kama shi, sai an kulle shi, sai an ci shi tara, ko kuma a hukunta shi, baka da kuɗin biyan tara a kulle ka, ko ba haka ba? Shi ne abin da zai kawo ƙarshen shi.
Zai hana.
Kin ga in aka samu aka hana, ko kuma ma gwamnatin Najeriya ma gaba ɗaya ta hana, ko ba gaskiya ba, ba ma na Lagos kaɗai ba, duk inda aka ga mai bara aka yi banning ɗin bara, a yi banning ɗin shi in whatever form. Ai ba 'yan arewa kaɗai suke bara ba, ana samun 'yan kudun ma suna yi, akwai su.
Yan kudu ai su ke masu bara.
Akwai bayan da suke bara, Akwai su suna yi, ko ba gaskiya ba? A yi banning ita bara, ko ba haka ba? Kuma bayan banning ɗin bara ɗin nan, ya kamata a ce mu sake duba policy su, mu yi re-strategize, mu duba menene yake sa mutane, because akwai waɗanda suke bara don ba yanda za su yi.
Gaskiya akwai wanda ba su da option.
Akwai kuma wanda suke bara don wannan, kamar yanzu, kamar Anti Madina ta faɗa ce da mutanen da suke da hanya ko hali na yin noma, ko ba haka ba, a garin su kai noma, ku dan yi trade by barter da makwabcinka, ka bashi ya baka, babu shi, Ko ba haka ba?
Yunwa, talauci.
Irin waɗannan abubuwan da rashin abinci da talauci da me ke driving waɗansu su shiga bara, ko ba haka ba? Sai mu duba yadda za mu yi mu yi tackling ɗin waɗannan abubuwan, ko ba haka ba? At least dai ɗan Najeriya ya zama dai yana da minimum, kin gane, basic minimum, a ce dai a rana ɗaya dai zai samu ya ci abinci ko da sau biyu ne a rana.
To wannan haka yake, masu kallo da sauraro, ganin lokacin da aka iba ma shirin yayi, dole duk a nan za mu ɗaga wa shirin aya kana mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma wani makon idan mai duka ya kai mu. Da fatan kun ji kiraye-kiraye, musamman gwamnatoci da hukumomi da abin ya shafa da su ma karan kansu mabaratan namu, da fatan duk za a ji ai abin da ya kamata a kuma lokacin da ya dace. Yanzu dai sai dan ce da ku, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin na Kallabi, sai ni Basira Abdul Gafur Togo tare da wato masu mana fashin baki na cikin gida, Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, CEO namu na Tozali International, da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo, shahararriyar 'yar jaridar mu kuma shugaban Muryar Amurka a nan Najeriya. Muke muku godiyan kallo da kuma sauraro, sai wani makon idan mai duka ya kai mu. Bisalam.